Abun da ya rantsuwa akai cewa zai ba al'ummar jihar Zamfara tsaro, ya ba da tsaron, ya gaza, ya ci zarafin malamai ta kowane ɓangare, baya ganin girman su. Hanyoyi lalle suna da muhimmanci, amma ga yanzu ba su ne matsalar jihar Zamfara ba. An haska kun gani, na imani cewa yanzu a dawo 0-0 a ce za a sake wani sabon zaɓe, wallahi ƙuri'un da Dauda ya samu ba zai same su wannan karon. Kwata-kwata bai cancance zama gwamna ba. Alhamdulillah, wannan kantoma ya san cewa ya gama mulki, ya zo ƙarshe. Za mu fito kwai da kwarkwata domin mu tabbatar da nasarar mai girma Matawalle Maradun mu. Idan Allah ya yi maka wata ni'ima, na kusa da kai su amfana. In baka taimake ni ba, ba zan gaida kai ba. To me amfanin ka aure na? Lokacin mai girma Matawalle Maradun ba abin da ba ku ciya a kun gwamnatin nan, ya gaza, bai iya ba, ku kuka iya. Yanzu ga ku auren an yi walƙiya, kowa ga kowa, kun tabbatar cewa Dauda ba son ku yake ba, baya tausan ku. Ko Ubangiji da ya ce a mai bauta ba kyauta ba, kana da naka percentage ta kansa yake, shi ya zo ne ma kansa hidima, ya ɗibi dukiya. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani, suna na Muhammad Rabi Umar, wanda aka fi sani da Rapson Comedian na Matawalle ba da kanka. A jama'a, kamar yadda kuka sani, kun ga yadda yanayi ya kasance, ko in ce kun ga yadda labari ya sauya. Duk da cewa dama mu mun san mutanen nan ba su ci zaɓe ba, ba su suka ci zaɓe ba, su sun san ba su suka ci ba, kamar yadda yanzu gashi ta tabbata. To alhamdulillahi, alƙalai da lauyoyi duk sun yi abin da ya kamata domin me a tabbatar ma mai gaskiya da gaskiyarsa. Mai girma Matawalle Maradun kowa ya sani cewa jajirtacce ne wanda yake da al'umma, shi yake da jihar Zamfara baki ɗaya. Ba a taɓa samun wani ɗan siyasa wanda yake da al'umma waɗanda suke son shi da gaske ba kamar wannan bawan Allah. Amma mutanen nan saboda wani yanayi, kun san shi Ubangiji yadda ya so yake yi. Sai Allah ya jarabce mai girma Matawalle Maradun, aka ba wa'annan su ɗanɗana. Ashe ana kallon shi ne matsayin gwamna, ashe kantoma ne. To yanzu gashi lauyoyi da alƙalai sun tabbatar cewa mutumin nan bai ci zaɓe ba, kamar yadda muka sha gaya muku, ba su ci zaɓe ba, su sun san ba su ci ba, mu ma mun san haka. To alhamdulillahi, an yi inconclusive na local government ƙwaya uku waɗanda suke da yaƙini akan cewa mu za mu ci wannan. Za mu fito kwai da kwarkwata domin mu tabbatar da nasarar mai girma Matawalle Maradun, mu gwada ma duniya cewa tabbas mutanen nan ba su suka ci zaɓe ba, mai girma Matawalle shi ne ya ci zaɓe. To abin da nake so kuma al'umma ku sani, mu dalilin mu da muke son mai girma Matawalle da gaske, duk mutumin da ya kaunace ka to dole ka kaunace shi a rayuwarka. Saboda ko Ubangiji da ya ce a mai bauta, ya ce kuma ya sallah, to idan ka yi sallah ma ba kyauta ba, kana da naka percentage, za a baka lada, ita ce za ka tara ƙarshe dai ka mori abin gobe kiyama ka shige aljanna da wannan lada. To kamar haka ne, me amfanin wai ka so mutumin da baya son ka? Duk mutumin da ya so ka kaso shi, wallahi ko bai rabi ko inyamuri ko baka tafi, in dai yana son ka, ka so shi. Akwai mu'amala. Eh lalle an ce misali kahirai ba masoyan ku ba ne, ku guje su, amma kuma akwai bayani ƙasa wanda zaka fahimta. Misali in mu'amala ta haɗa, in ka cuci kahiri Allah zai isan mashi, idan ka mashi alheri ka taimaki kanka, kuma ka gwada cewa musulunci abu ne mai kyau, ku ba kwa tawaye haƙƙin kowa. To don haka wallahi ka cire me ake cewa, in akwai abin da ya toshe ba ƙwaƙwalwa ka zare shi, ka fahimci cewa mai son ka shi zaka so, wanda yake fatan in ya samu wani abu ya baka ka amfana, ka taimaki na bayan ka, ka ji daɗi, shine masoyi. Amma ba zan zo in kama biyan mutumin da baya da amfani a wurina ba. Yanzu dai an yi walƙiya, kowa ga kowa, kun tabbatar cewa Dauda ba son ku yake ba, baya tausan ku. Ta kansa yake, shi ya zo ne ma kansa hidima, ya ɗibi dukiya, ya tara duk abin da zai tara domin jin daɗin shi. Mun tabbatar cewa daga shi ko mataimakin shi baya jin daɗin tafiyan nan. Mutumin nan ba ma al'ummar jihar Zamfara ya ɗauko ya raba kusa da shi ba, mutanen wasu jihohi ne, abokan shi, abokan cin mushinsa, su ne ya ɗauko ya haɗe yarin ya mutsa irin cikin jihar Zamfara suka toshe ko ina. Babu wani wanda yake warwasawa ko ya wala ko ma'aikaci haƙƙi ko ma meye, babu wani abu, su ne dai suka yadda suka so. Ya kamata a ce idan Allah ya yi maka wata ni'ima, to kamata ya kafin kowa ya tabbatar da wannan ni'imar taka, na kusa da kai su amfana, su ji daɗin wannan ni'ima da Allah ya maka, su ƙara godewa, irin su gode ma Allah domin me kai ka samu, su sun samu, sun yi farin ciki, Allah sai ya ƙara maka saboda duba da irin Allah ya baka ka taimaki jama'a. Baka abu da Allah yake nuhi ba wai yana nufin baya son kowa ba ne, a'a, ya baka ne domin ka ciyar, ka taimaki na kusa da kai ko ina in zai yiwu su amfana da lamarinka. To amma mutumin nan kuna ji kuna gani bai ko kawo al'ummar garin nan ba domin su yi aikin da ya kamata, irin su taimaki na taimako, su sauke nauyin duk da ya kamata su sauƙi. A'a, mutanen shi ɗauko abu tashi ta can wani gari ita ce ya kawo. Idan har suna da lissafi ko suna da tunanin da za su taimaki al'umma, me yasa can jihohinsu ba a ja su aka sa su a gwamnati ba? Sai shi sai ya ɗauko su ya kawo su jihar da ba tasu ba, ba abin da suka zo yi face su kwashi rabonsu su wace su ba al'umman mu da yunwa. Kullun duk shawarar da suke ba mara kyau ce, ga nan yawo kawai yake. To mai girma Matawalle Maradun Shi kuma kun sani al'ummar jihar Zamfara su ne yake ɗebowa, su ne yake matsawa, yake cakuɗo su cikin al'umma, su ma su amfana su kuma amfana. Amma da bambanci, kun sani wannan mulki yanzu ba sai mun ce muku ba mutanen nan ba son ku suke ba, ba sai mun ce kada ku zaɓe su ba. Kun gani an haska, kun gani. Na imani cewa yanzu a dawo 0-0 a ce za a sake wani sabon zaɓe, wallahi ƙuri'un da Dauda ya samu ba zai same su wannan karon ba, domin waɗanda suke ganin kamar shi mai adalci ne yanzu an haska, sun gani sun gamsu mutumin nan baya son su, ta kansa yake kurum. Billahi lazi jama'a, ku waye, ku ƙara ankara. Mutumin da ya ce yana son ku kaso shi kawai. Mutumin nan da kuke gani yanzu ya zo ga a gari yana ta irin gyara titi, irin wasu tituna ƙwaya biyu yana ƙoƙarin ya gyara su. Mu ba titi ba, ana buƙatar lalle gyara, amma fa sai an ci an ƙoshi, hankali na kai, an samu tsaro, an samu duk wani abu na inganci na rayuwa, nan ne za ka kalli gari ko ka kalli wani fenti ka gano wannan fari ne ko baki. Amma cikin yunwa, cikin tashin hankali, ana kashe-kashe, to me amfanin gyara? Wannan gyara da aka yi shannan shin ita Gusau ɗin Gusau ce kaɗai yankin sa Zamfara aka yi magana. In za ka yi abu to kai adalci, har ƙauyukan ne da suke buƙatar titi a je a shimfiɗa musu mana. Su ma ba zaɓen shi suka yi ba, amma saboda son kai sai zaɓi gari ɗaya, garin Gusau. Sannan inda ake gyaran nan ba nan ne ya cancanta ba. Wurin da aka ware aka ce nan ne za a gyara, wallahi waɗannan titunan ko mota ban san ko tirela nawa za ta iya haushi da wuce normal. To tabbas ana son gyara, ana son kyale-kyale, kuma aiki yana kyau, amma dai ba shine matsalar jihar Zamfara ba. Hanyoyi lalle suna da muhimmanci, amma ga yanzu ba su ne matsalar jihar Zamfara ba. Ba shi alƙawalin da ya ba, abun da ya rantsuwa akai cewa zai ba al'ummar jihar Zamfara tsaro, ya ba da tsaron, ya gaza ta kowane ɓangare. Shi yasa Ubangiji ya jarabce shi da wannan misali. Sannan misali, kai wai da kake kuri ko kake shauki ko kana wani alhinin yin wa'yan titunan, kana ganin ni kamar bana da kishi, wani garanti gare ka wanda kake ganin cewa za ka mori wa'annan hanyoyin? Mafi yawan duk waɗanda za su ji daɗi ko suke sha'awar wannan abun, ba mai keke, ba mai mota, babu mai wani abun hawa, irin kwata-kwata shi fashion ne, yana cikin garin Gusau, ba ya da matsala, ya yi wanka, ya sa kaya da kyale-kyale, yana yawo yana jin daɗi. Ina mutanen ƙauye? Kai baka kishi a matsayinka na musulmi? Sai ka fahimci cewa ƴan uwanka na ƙauye, don ka ji kana walwala ba shi yake nuna cewa irin kai baka da wata matsala ba. Ka tausaya ma ƴan uwanka, ga su can ƙauyuka cikin bala'i, abinci suke su sun ma haƙura da wannan gyara, sun haƙura da ƙyale-ƙyale, sun haƙura da sa kaya, sun haƙura da duk wani abu. A'a, su a ɗaya ba su da ransu, a ba su zaman lafiya, a ba su su je ƙauye su yi noma su samu abin da za su ci. Ina tunaninka, ina makarantar, ina addinin naka? To ku sani, idan kana kishin jihar Zamfara, ka fito ka faɗi gaskiya. Sannan abin da nake so ku sani, ya gaya ma malamai maganganu, ya ci zarafin malamai ta kowane ɓangare, baya ganin girman su. Malaman nan magada annabawa ne. Me suka yi maka? Menene kai baka da usulubin da zaka magana da su yadda ya kamata? Ka sanyaya maganar ka. Idan kana son ka fahimci me suke nuhi malaman nan, ka kira su ka zauna da su, sai su faɗa maka. Idan ka ji ɓangaren su, kai kuma sai ka faɗi naka ra'ayi, sai a yi jojin a fahimci abin da ya kamata a sauƙi. Amma haka ka kama cin zarafin su, ko ina ganin laifin su kake, to wannan kuskure ne. Wa'annan abubuwan suna daga cikin abin da yasa wannan gwamnati taku Allah ya ƙara matso gaskiyar nan ta tabbata. Dama mu mun san cewa mai girma Matawalle shi ya ci zaɓe, amma wa'annan abubuwan sai suka ƙara jawo mai matsala, saboda duk wanda ya ƙi malamai magada annabawa ne. Idan ka ƙi malamai, wallahi irin kana nuna cewa kai baka da da'a, irin kwata-kwata baka san abin da ya kamata ba. Don haka mu alhamdulillahi kuma za mu fito mu nemi ƙuri'u yadda ka san wallahi ba mu da ƙuri'a ko guda, haka za mu yi fata-fata sai mun yi nasara da izinin Ubangiji. Kun sani cewa kullum gaskiya tana kan sai ta yi nasara akan ƙarya. Sannan wannan abin da kuke ji a daga ni, wallahi ƙarshen wa'azi ne. Allah ne ya nuna haka, ga yana so ya ci zarafin mai girma Matawalle ta ko ina bi ta da kulli yake mai. Mutumin nan bai damu da kai ba, ya kama sabgarsa. Tun ranar da ya faɗi zaɓe ya zo ya maka fata alheri, ya ce Allah ya taimake ka, ya ma mi ya ma addu'a irin da fatan alheri, ya je ya tafiyan shi. Me na ka damu da shi? Ka kira shi da suna ɓarawo, ka kira shi da su kai babu ƙazahin da baka mashi ba. To yanzu kai waye? Kai sai ka makanka suna, kai yanzu me? Mu dai mun baka suna kan toma na ɗan wasu lokuta. Sannan duk wanda za ka taimaka, wallahi ka taimake shi yanzu, akwai sauran lokaci. Yanzu ka taimake su cikin 'yan kwanukan nan, wallahi in baka taimake su ba an bani ko albashi baka iya yi, kuɗi ka kwashe, kai kuɗi kuɗi, shin me rayuwa? Haɓa da Allah, mai girma Matawalle ya sha bamban da tsarin ka. Ni abin da ma nake so ka gane shi, an matsala a ce yaro ga kujerar mulki ko a ce yaro ya riƙa dukiya, duk lissafin da zai yi shirme ne, kwata-kwata bai cancance zama gwamna ba.
Kurciya ce kansa kwata-kwata. Billahi allazi ni ji nika in na hau ma sai in fi shi wallahi abin da ya kamata. Saboda mi ina zaune da mai girma Matawalle Maradun, mun ɗauki tattako, muna ɗaukar darasi. Babban mutum daban da yaro, kun fahimta? To mutumin nan mun fahimci kurciya ce da shi. Mai girma Matawalle su suka cancanci su yi ta mulki. Ni wallahi in so samu ne mai girma Matawalle a ce mulkin nan nashi na gwamna ya zama kawai sarauta ce, irin sai tsufa sai mutuwa, irin haka a ce irin in ya ma mutu a ce wani ɗinsa ya gada. Ai ta yatsu da irin su ake so, su suke son mu da gaske. Ko gaisuwa ni ba zan mu mutum ba wallahi in dai baya girmama ni. In baka taimake ni ba, ba zan gaida kai ba. To me amfanin ka aure na? In ni girmama ka, ka girmama ni, to nan ne za mu tafi daidai. Amma in dai baka mutunta ni ba, wallahi gaisuwa ba zan maka ba. To in gaishe ka akan mi? Ubangiji kurum shi zan yi ma bauta da daɗi ko ba daɗi, a matsayina na musulmi an riga an halicce ni. Sannan abin da nake so mutane ku fahimta, lokacin mai girma Matawalle Maradun ba abin da ba ku ciya akan gwamnatin nan. Ya gaza, bai iya ba, ku kuka iya, kuka yi rantsuwa, kuka yi alkawali, kuka ce ku in kuka hau ku za ku yi daidai. Yanzu ga ku a wurin, to me kuka kawo? Tsaron nan bai samu ba ta ko ina. Yanzu nan ne ba gari da nisa ba, nan garin Magami, lokaci yanzu wannan karin da ake ciki, wallahi sai an haɗa mutane an tara su, sannan a ba jami'ai wani abu, sannan su hito da mutane, idan sun dawo kuma a yi masu haka. To ta yaya zaka ce misali wannan adalci ne? Ka ma ki tsayawa ka san halin da jama'a suke ciki. Sannan wani na san zai iya ganin laifina, na yi magana akan tituna da aka yi, misali kwara biyu ɗin nan da aka yi, ana ganin kamar wani zai iya ɗauka cewa ko ba na kishin Gusau ko ba na waye waye irin da wannan. Wallahi ni asalin kishi ne nake da shi, sabida wannan titunan da kuke gani kaman ka gina masallaci ne ka kashe masu sallah, kaga abun baya da wani amfani. In kuma za a yi, to a yi kowa adalci, duk mutane, duk local government ɗin da take cikin garin Zamfara su ma a tai su amfana da wannan abu. Ga ƴan uwan mu can ƙauye, kullun kisa, kullun tashin hankali, matsala kan matsala. To ya za a yi a zo a ce irin a ware wuri ɗaya ana musu gyara, ga inda za a je a inganta a yi titin da ya kamata. Idan sun yi ihu suka bugo suka ce ga matsala, jami'ai su tashi fat, irin akwai hanya sai su je su kai ɗauki. Amma an zo irin an ce ba nan ba nan, sannan bai zauna ga jihar ba, bai san matsalar ba. To mu dai alhamdulillah wannan kantoma ya san cewa ya gama mulki, ya zo ƙarshe, Matawalle zai dawo ya ɗora daga inda ya tsaya. Kuma muna farin ciki, muna cike tun daga tsakiyar kanmu zuwa ƙasan ƙafa. Ina gaya muku al'umma, ku kwantar da hankalinku, mai girma Matawalle zai dawo kan kujera. Duk wata matsala da izinin Ubangiji sai an kai ƙarshen ta. To daga ƙarshe ga saƙo na zuwa ga kowa. In na ce ga kowa, ina nufin masu ilimi da kuma kamata ɗaliban ilimi. Da icce mai kama aka ɗauka. Idan baka gane ba, ka je gida a fassara maka. Na gode muku, kuma ni ne dai na Rapson Comedian, tsohon ɗan shalinshu.